Kusan yawanci al'ummarta manoma ne. To alhamdulillahi, za mu tabbatar da kan cewa dukkan wani tallafi da manomi yake nema a jihar Yobe mun bashi, mun bashi a kan lokaci. Na biyunsa, za mu tabbatar da kan cewa abubuwan da ake noma wannan ba wai kawai mun sai da su a yadda suke. Kawai kacokau kawai mu ɗauki riɗinmu a dinga auna shi kawai haka a sikeli ana tafiya da shi wasu gurare, ana zuwa ana wanke shi, ana gyara shi, ana fitar da shi ƙasashen waje ba. A'a. Mu ma za mu yi ƙoƙari mu kafa ƙungiyoyi da 'yan kasuwanmu mu nuna musu yadda za su yi su. To masu sauraro, assalamu alaikum. Sunana Malam Garba Umar. Eto, ita jihar Yobe tana ɗaya daga cikin jihohin da suka fi ma matsaloli na tsaro. Domin daga Borno babu inda ya kai Yobe fuskantar matsaloli na tsaro a wannan shiya na arewa maso gabar. Kuma a yanzu dai Allah ya kawo sauƙi gaskiya, ba kamar da ba ne. A da a kullum kwana ɗaya biyu sai ka ji an kai farmaki a wannan gari ko wancan. Yawanci garurukanmu da suke ɓangaren gefen gabar kamar su Damaturu, Gulani, Gujba, Babban Gida, Dapchi, Gaidam da Kanamma, wanda su ne suke gefen gabashi na ƙarshe na jihar Yobe, wanda muka yi boda da jihar Borno. A yawanci wayannan ɓangarori ne suka fi samun irin wayannan matsaloli sosai. Saboda haka a da farko kan har da garin Potiskum da sauransu duk sun samu wayannan matsaloli, amma yanzu gaskiya an ɗan samu sauƙi. To abin da zai yi faru shine dole sai mun sake duba strategies ɗinmu, wato dabarunmu na ci gaba da kawo zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu mai albarka. Ɗaya daga cikin abubuwan da za a yi shine a tabbatar da kan cewa samari sun samu ayyukan yi, mata sun samu ayyukan yi saboda a rage talauci. Domin duk wannan abubuwan da ake magana na yawancinsu sun ta'allaka ne akan yawan talauci a wannan ɓangare na Najeriya da kuma samun tashin hankali daga ƙungiyoyi kamar su Boko Haram da sauransu. Alhamdulillahi, an ɗauki matakai na kawo zaman lafiya a wannan guri. Za mu ci gaba da assasa wannan zaman lafiya ta yin amfani da dabarunmu da kuma haɗa kai da su hukumomin tsaro na wannan shiya, insha Allah. To ai mu jam'iyyarmu ba sabuwa ba ce. Jam'iyyar NNPP dama tana nan, tana ɗaya daga cikin jam'iyyoyi a Najeriya, kuma ta shiga zaɓuɓɓuka na baya, sai dai bata zamanto jam'iyya ta gaba-gaba sosai a Najeriya ba saboda rashin manyan 'yan siyasa a cikinta. Amma alhamdulillahi yanzu da shugabanmu shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da mu da sauran magoya bayansa da sauran magoya bayan mu muma duk mun zo mun shiga cikin wannan jam'iyya, kuma dukkanmu ba sababbi ba ne a cikin siyasa. Muna da structures ɗinmu wanda muka janye daga cikin PDP da APC muka kawo zuwa cikin wannan jam'iyya tamu ta NNPP. To idan na koma, me za mu yi mu samu tagomashi a cikin siyasar Yobe, ganin cewa jiha ce wanda akwai APC akwai PDP? To farko dai tukuna yanzu gaskiya PDP dai ba ta cikin jam'iyyar da take gabanmu. Muna gaban PDP yanzu, muna gaban APC ma. Menene muna gabansu? Insha Allahu, muna jiran zaɓe. Gaskiya za ta yi halinta, za a nuna wayanda za su yi nasara, kuma muna tabbata insha Allahu Allah zai ba mu nasara a kansu. Ganin cewa babu abin da suka yi a cikin shekarun da suka yi mulki su APC tsawon wannan lokaci. Kuma abubuwan da suka yi, in aka gwada da dukiyar da ta shiga hannun Yobe, ba ta taka kara ya karya ba. In fact, duk abin da suka yi ba yi mana adalci ba, ba yi al'ummar Yobe da adalci ba. Dukkan ayyukan da suka yi an tsawwala su, an tsawwala kuɗi a kansu, wanda duk dai son rai ne aka yi. Kuma ayyukan da aka yi ba yi su masu kyau ba, ba su inganci ba.
A cikin jihar Yobe. Kuma har zuwa yau abin da suke yi kenan su mutanen APC.
Kun dogara da haka kenan za ku yi nasara?
Insha Allah za mu yi nasara. Ba wai dogaro ga mun dogara ga haka ba ne. Ai shi in ka ce mun dogara, a dogaranmu ga Allah ne. Ba wai wani muka dogara da shi ko kuma wani abu muka dogara ga shi ba. Mun dogara ga Ubangiji ne. Amma baya da bayan haka, ai idan da a ce kana fuskantar wata gwamnati ce wacce take yin wani ayyuka na ci gaba ko kuma wanda suka dace, to shikenan sai a ce eh, kana fuskantar wata ƙalubale. Mu a yanzu haka gwamnatin APC ita ma take mana kamfen a Yobe insha Allah. Eh, abin da ya jawo jinkiri na Yobe ba wani abu ba ne, muna da ofis a Yobe. Mun gama tsaf, mun shirya tsaf. To abin da yake faruwa, abubuwa biyu sun faru. Da farko, ganin kan cewa na zo na zama ɗan takara, na shiga jiha, na kewaya, na je na yi godiya, yadda cincirindon mutane, dandazon mutane suka fita suka tare mu, sai ya tsoratar da gwamnatin jihar Yobe, sai ta kai ƙara ma hukumomin tsaro, suka ba da sanarwar kan cewa sun hana a sake yin irin wannan taro. To ba yadda za a yi mu kawo ɗan takararmu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mu zo ya zo ya haɗu da mu, a ce zai kewaye jihar Yobe yana buɗe ofis ɗin jam'iyya, ba mu yi taro ba. Taro ma kuma wanda ya lillinka wanda suka gani na yi ɗin. Saboda haka tunda sun ji tsoro sun ce kar a yi, kuma hukuma ta ba mu a rubuce kan cewa kar mu yi, mu kuma muna bin doka da oda. Shikenan sai muka ɗan janye baya, muka ɗan gaya wa shi ɗan takararmu, shugabanmu, kan cewa ɗan saurara mana domin mu samu a ɗaga kamfen ɗin. In dai an fara, an busa usur na fara kamfen, a wannan lokaci zai iya ya zo. Abu na biyu da ya hana zuwan shine Yobe ta fuskanci ambaliyar ruwa wanda ya faru saboda samun ƙaruwar ruwan sama da aka yi bana a Najeriya, da kuma ruwan da aka buɗe daga Tiga Dam wanda ya tambatsa, ya zamanto kan cewa ko dai ya ɓalle ne da kansa ko kuma a buɗe ruwan ya tafi. Buɗe ruwan da aka yi na Tiga Dam da wayansu ma madatsun ruwa ya yi ɓarna sosai a Jigawa. Wannan ruwa ya yanka jihar zuwa ɓangarori guda biyu, zuwa arewa local government guda tara, kudu local government guda takwas. In za ka tafi daga Gaidam zuwa Damaturu sai ka kewaya ka tafi Kano tukuna ka sake dawowa wancan hanya da ke zuwa Maiduguri ka koma Damaturu, wanda in ka haɗa gabaki ɗaya zai kai kusan kilomita 900 zuwa 1000. To ganin kan cewa wannan zai ba da wahala sosai ma al'ummarmu, kuma al'ummarmu sun yi asarar rayuka, sun yi asarar gidaje, sun yi asarar gonakinsu. Muka tausaya, muka ga kan cewa bai kamata mu zo mu yi siyasa a wannan lokaci ba. Lokaci ne na mu tausaya jama'armu da al'ummarmu. Shi ya sa muka je mu muka sa himma a kan yi wa mutanenmu jaje, saɓanin kawo shugabanmu domin ya zo ya buɗe ofis na siyasa. Eh to, alhamdulillah, jihar Yobe kan a gaskiya a yanzu bata taɓa samun kanta irin halin da ta samu kanta a yanzu ba. Wannan gwamnati mai ci ta Mai Mala Buni ta ciyo bashi kusan naira biliyan 100 a yanzu haka. Masu ciyar da abinci a makarantu suna bin Yobe, gwamnatin Yobe kusan biliyan 9. A yanzu kwanakin baya ba don mun yi maganganu a kan kafofin labarai irin wayannan kan cewa mutanen nan suna so su ɓata mana ɓangaren ilimin mu gabaki ɗaya ta hanyar rufe makarantun da na kwana ba, da yanzu haka magana da ake da sun rufe su saboda kasa ciyar da yaran makaranta. To, rashin sanin yadda za a gudanar da gwamnati shi ya jawo aka jefa kai a cikin wannan. Kafin wannan gwamnati ta zauna da ƙafafunta, ta riga ta tsunduma hannayenta a cikin basussuka wayanda aka ɗauka domin yin wayansu ayyuka wayanda ayyukan ma ba yi su masu kyau ba. An gina gidaje wayanda ba su da kyau, wanda kwata-kwata ɗan adam ma bai kamata a ce an gina masa wannan gidan ba. An gina wayannan gidaje. To alhamdulillahi an yi wannan. Kuma bashi kam yanzu wanda nan gaba sai an yi shekaru ana yi. To, banda wannan basussuka na ita gwamnati ta ɗauka na ɓangaren gina gidaje, sun ɗauki wasu na gina kasuwanni. A yanzu haka kasuwannin da aka gina ba gabaki ɗayansu aka gama su ba. Ba ma fara na Gaidam ba, kasuwar ba fara ta Gaidam ba.
An gama Gashuwa ba a gama Nguru ba, ba a gama Potiskum ba, ba a gama Damaturu ba har yanzu. To, ayyukan da suke yi kuma ba masu inganci ba ne. An je an ɗauki kuɗaɗe an saka su a yin airport. Wannan airport kansa har yanzu ba a buɗe shi ba, har yanzu kashe kuɗi ake yi a kansa, ba a yi shi mai kyau ba. To, gani ga kan cewa, duba ga kan cewa wannan al'amari dai haka yake, to dole ne sai mu ɗin mun yi tunanin yadda za mu fidda jihar nan daga cikin ƙangin da ta samu kanta. Na farko, za mu tabbatar da kan cewa Yobe ta samu alfanun dukiyarta. Bi ma'ana, za mu tabbatar da kan cewa dukkan ayyukan da za mu yi, mun yi su a bisa tsarin da ya kamata. Mun tabbatar da cewa kuɗin al'umma ya yi aiki daidai da wadaida, ba mu tsawwala kuɗaɗen ayyuka a kan banza ba ko kuma don son rai ba. Za mu tabbatar da kan cewa mun duba hanyoyin kuɗaɗen shiga, amma ba irin yadda wannan gwamnati take yi, wanda a kullum ana sa 'yan keke napep ko kuma 'yan babur a dinga cewa za su dinga biyan kuɗi kowace safiya ta Allah ba. Za mu dubo hanyoyi ne wanda za mu kawo ayyuka na ci gaba, wanda ta wannan hanya kuma mu tabbatar da kan cewa kamfanonin da 'yan ƙasa ne suke mallakin su, su suke irin wannan aiki. Saɓanin yadda yanzu ayyukan da ake yi ɗin yawanci mutanen waje ne suke zuwa su yi wayannan kwangiloli. Mu za mu tabbatar da kan cewa kwangilolin mutanen ƙasa ne suka yi domin su samu kuɗaɗen shiga, ta wanda ta hakan za su biya mu haraji na shiga da sauransu. Kuma wannan zai sa jama'ar mu samu abin da za su yi. To, hanyoyin da za mu bi bayan wayannan sun haɗa da tabbatar da kan cewa mun nemo hanyoyin da za mu samu kuɗaɗen da za mu yi ayyuka da su. Za mu yi magana da ƙungiyoyin ci gaba wanda masu zaman kansu na ƙasashen duniya. Za mu tuntuɓi ƙasashe manya-manya da na ƙasashen gabar da sauransu. Ba na so dai in fitar da strategy ɗin ce ga abin da za a yi kai tsaye saboda kar a sace mana ansa. Eh, jihar mu dama jiha ce wanda kusan yawanci al'ummarta manoma ne. To, alhamdulillahi, za mu tabbatar da kan cewa dukkan wani tallafi da manomi yake nema a jihar Yobe mun bashi, mun bashi a kan lokaci. Na biyunsa, za mu tabbatar da kan cewa abubuwan da ake noma wannan ba wai kawai mun sai da su a yadda suke. Kawai kacokau kawai mu ɗauki riɗinmu a dinga auna shi kawai haka a sikeli ana tafiya da shi wasu gurare, ana zuwa ana wanke shi, ana gyara shi, ana fitar da shi ƙasashen waje ba. A'a. Mu ma za mu yi ƙoƙari mu kafa ƙungiyoyi da 'yan kasuwanmu, mu nuna musu yadda za su yi, su yi wannan gyara saboda mutanen mu samu ci gaba, su samu amfanin wannan abu da muke nomawa. Muna da ƙaro mai kyau a Yobe wanda ya fi na ko'ina a Najeriya kyau. Shi ma za mu tabbatar da kan cewa mun duba wannan ɓangare, mun yi abin da ya kamata domin a samu mutanen mu samu ci gaba. Abu na uku shine wannan jiha ce ta noma da kiwo. Ta ɓangaren kiwo za mu tabbatar da kan cewa mun tsugunar da Fulaninmu, mun tallafa musu ta yadda su ma za su samu ci gaba. Za su yi samu dabbobinsu su samar da nono isasshe da nama mai kyau. Kuma za mu ba su tallafi ta lura da lafiyar dabbobin nasu da kuma tsugunar da su a wuri ɗaya saboda 'ya'yansu su ma su yi karatu kamar kowane yaro. To, alhamdulillahi, kasuwanci ka san shi kala-kala ne. Ga 'yan kasuwa masu saye da sayarwa, za mu tabbatar da kan cewa mun ba su hanyoyi masu kyau ingantattu wanda za su yi safarar kayayyakinsu, su tabbatar da kan cewa ba a samu asara ta hanyoyin rashin kyan hanya da sauransu ba. Kuma za mu yi establishing, za mu kafa kasuwa ta duniya a Yobe wanda za su ɗauki ko kuma za su ci ribar wannan kasuwar wajen sarrafa kayan kasuwanci, ya zamanto kan cewa mun samu alfanun zamanmu na kan cewa muna bakin boda, muna sharing border da Nijar daga wancan ɓangare ma kuma muna ɓangare da ba mu yi nisa da Kamaru ba da sauransu. Daga nan har Central African Republic, duk za mu tabbatar da kan cewa mun kafa cibiyoyi na kasuwanci na duniya a jihar Yobe, kuma mun tallafa wa 'yan kasuwanmu saboda su samu amfanin wannan abu.
Alhamdulillah, wannan jam'iyya tamu mai albarka ta NNPP jam'iyya ce wacce ta zo domin ta gyara abubuwan da suka lalace kuma ta tabbatar da kan cewa dukkan abin da za a yi an yi adalci ma talaka a ƙasar nan. Mun tsammani kan cewa APC, wanda mu ma mun je mun ba da goyon baya da gudunmuwarmu domin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu mulki, don muna yi masa kyakkyawan zato na kan cewa zai yi abin da na yake na gyara ne da ci gaba a ƙasar nan. To amma sai muka ƙare da kan cewa abin ba haka ba ne, saboda dalilai da yawa. Dalilai sun haɗa da Allah da bai bashi cikakken lafiya ba sosai na tsawon lokaci a cikin lokacin mulkinsa, bai samu ya aiki ne yadda ya kamata ba. Abu na biyu shine shi kansa ƙwarewarsa da gogewarsa a cikin sha'anin mulki. A gaskiya shugaba Buhari soja ne, kuma soja ba dole ne ya zama yana da wani ƙwarewa na sha'anin siyasa da mulki da ci gaban ƙasa ba. Ya samu kansa ya yi mulki na ɗan ƙanƙanin lokaci, ya yi ɗan ƙoƙari wajen kawo ci gaba. To amma wannan ɗin ya zamanto kan cewa bai ci gaba ba mulkin nasa daga Disamba 1983 zuwa da 1984. To sai muka yi masa kyakkyawan zato kan cewa watakila zai iya yi wani abu na kawo ci gaba a ƙasar nan da kuma tsawatarwa wajen rage cin hanci, rashawa da almundahana. To duk wayannan ɗin ba su samu ba gaskiya. Shi sai zama ko dan ya jima baya soja ne, sai zama gaskiya ya zama kyanwar lami. Ba ta cizo balle ya ba ta yakushi balle cizo. To abun dai ba a samu yadda ake so ba. Kuma abubuwa sun taɓarɓare a ƙarƙashin mulkinsa, wanda yake nuna tamkar ma baya da tausayin talaka. Wannan jam'iyya ta NNPP jam'iyya ce wanda dukkanmu wanda muka zo muka shige ta, daga babbanmu zuwa ƙaraminmu, ana nufin shugabanmu shi Injiniya Musa Rabiu Musa Kwankwaso, da mu da muke jihohi daban-daban. Dukkanmu mutane ne wayanda mu gaba ɗayanmu dai kowa ya san mu, mun yi siyasa a baya kuma muna kan yin siyasa, kuma mutane ne wayanda muke ƙoƙarin mu tabbatar da kan cewa mun kawo ci gaba ga al'ummarmu ta kuma nuna ƙwarewarmu ta hanyoyin da duk suka kamata domin mu kawo ci gaba ma Najeriya, insha Allah.